Assalamu alaikum rahmatullah. A gurguje, wannan update ne dangane da zaman da aka yi na kwamitin shura da Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph a yau 13 ga wata. Hukuma bata sanar da zaman ba, ba duk da ba a ɗaki aka ba, an yi a kwamitin, amma saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali sai bai announcement na zaman ba. Mun ɗan yi rubutu da safe akan cewa akwai yiwuwar zaman yau in Allah ya yarda. Wasu riga su ce neman trending ne, wasu ce ƙarya ne, wasu ce a gidan uwarwa ka ganin labarin. To, ala kulli halin dai ba shine mai muhimmanci ba. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik. Allah ya ce da annabi, idan sun ƙaryata ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ai sun ƙaryata ma manzannin da suka zo kafin ka. To kuma balle ni, ai dan iskan gari ya kalle ka ce wani ƙarya kake yi, wannan ba wani abu ne ba. Allah ya ce fa in kazzabuka ya Muhammad, in sun ƙaryata ka, annabi fa da kansa, Allah ya ce faqad kazzaba rusulun min qablik. To a dama sun ƙaryata waɗansu manzannin kafin ka, annabawa da manzanni ake ƙaryata. Mai muhimmanci, zama ya gudana cikin lumana da kwanciyar hankali. An haɗa mutane masu hankali na kowane ɓangare, da izala da ɗariƙa da ɓangaren gwamnati da 'yan kasuwa. Kowa ne ma addu'a da fatan alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya sa man lada a mizani na tabbatar da zaman lafiya. Kuma duka da malaman ɗariƙa na izala, kowa muna yi mar fatan Allah ya tsarkake man niyyarsa ya kuma ba shi ikon san annabi da biyayya da annabi. Alƙadi Iyad a Ashafa ya ce yadda ake tantance masoyin annabi na gaskiya shine a duba a gaba yake koyi da ɗabi'unsa. Kenan sa kayanka, cin abincinka, mu'amalar ka, komai, kasuwancinka, yadda kake tausaya wa yara, jin kai, rahin tozarta mutane, rahin kalmomi masu daɗi ga al'umma, duka ya kalli wannan sai a ce wannan iya san annabi. Amma da za a ce ina da'awar cewa ina san annabi da baki, amma kuma duk abin da zan yi sai na tabbatar ba irin na annabi bane ba. Allah ya kiyaye ma a ce har da zikiri na, salati na, har wa'annan fara higo da wanda ba ma na annabi bane ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma jira nake sauri ya ce min ni ba masoyin annabi bane na gaske. Kaga wannan abin takeici ne. To amma Allah ne yake buɗe ƙirjin mutum ya kimsa masa gaskiya. Duk wanda ya fahimci gaskiya, Allah ne ya kimsa mai, ya buɗe ƙirjinsa ya fahimta. Abinda isa na kafe wannan hoton da gidan jarida suka buga, mutane za su ga yanda zaman ya kasance a bidiyo, ba sai ka faɗi magana ba wani ce ƙarya ne, ba haka aka yi ba, kowa zai gani. Amma yanda suka buga labarin sun gyara, sun sa gishiri. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dinga tace neman mu daga haramun. Ina baƙin cikin ga gidan jarida sun buga magana sun gyara ta daga ma'anarta dan kawai abincin da suke nema. Wannan fa shine ga zaka ci da iyalinka da kanka da haramun. Muna sane da cewa Malam Lawan Triumph abin da ya faɗa magana ce mai kyau kuma magana ce ta gaskiya. Amma ni a zuciyata na gamsu da layin kalmomin da nake amfani da su, babu laifi in fito in nemi in kalli al'ummar Kano da duniya ga baki ɗaya, in ce kalmar da kuke ganin cewa ta yi tsauri, zan iya ƙoƙari in ringa neman wasu kalmomin waɗanda ba za ku ji masu muku nauyi ba, za ku ji sun yi daɗin ji. Ba zai hana da in faɗi gaskiya ba, in ce Allah ɗaya ne, in ce ba abin koyi sai annabi. Amma wajen faɗin, in akwai wasu kalmomi, ko da kalma gaskiya ce, a ƙur'ani ma akwai ta, to ba laifi idan malami ya yi amfani da yaren al'ummarsa wanda za su ɗan fi jin abin cikin sauƙi, ba laifi wannan. Wannan shine magana da ta iya biyo baya. In kun kalli bidiyon za ku gani duk abin da aka yi da'awa akan Malam Lawan ya ci mutuncin annabi, wannan ƙarya ne, za ku gani. Ni ba nake jojin ba, ƙarya ne, kuma ya tabbatar da ƙarya ne. Kuma masu hankali, masu ilimi da kuka yarda da su, kuka wakilta su, za su tabbatar muku, za ku gani. Amma babu laifi a bashi shawara, Malam Lawan, kasancewa muna cikin wata irin al'umma, gaskiya ne, abin da za a faɗi an jini Abu Salma na ɗauka, wanda bai kai ni ilimi ba sai ya ji nauyin abu, ni kuma wanda ya fi ni ilimi abin da zai ɗauka ni ba zan iya ɗauka ba. To ba laifi a kalli Malam Lawan a bayi shawarwari a matsayinsa na dattijai, iyaye, malamai, cewa to malam, a ringa duba kalmomi. Na ji bayanan Daurawa yau ɗin nan da yake cewa sati 2 kafin wannan kadiyya ta taso, sati 2 kafin zanga-zangar nan, ya kira Malam Lawan din ya gaya mai cewa to a ringa duba al'ummar da ake ciki, kalmomin a ringa amfani da su. Amma idan Allah jama'a, idan na yi amfani da wata Hausa ko wasu kalmomi wanda sun yi nauyi a al'ada, dan Allah kamata ya kake ka ce Abu Salma a gyara kalmomin saboda mutane za su yi musu nauyi.
Ko kuma kamata yi kawai ka tambara ka ce ai wannan zagin annabi? Mu ringa jin tsoron Allah. Kowa zai tsaya a gaban Allah. Idan ya zama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zaka mayar wanda zaka ringa farautan muki da shi, baka girmama shi ba, baka mutunta shi ba. Kimar Annabi a gunmu da mutuncinsa ta wuce mu ringa amfani da shi a matsayin bullet din da zamu ringa harbawa wanda ya fi ƙarfin mu ya gagare mu. Wannan abin yayi nauyi, mu ji tsoron Allah akan wannan. Ba laifi ko da tsakanin Rijiyar Lemo ne, wani zai iya kiransa ya ce, "Dakta, kalmar da aka yi amfani da ita mun fahimci sabon mu a matsayin mu, amma akwai gama gari inda za ta tafi musu nauyi, a ringa duba ko akwai wata kalmar Hausa da tafi wannan daɗi." Amma sai ka kira da tsakanin Rijiyar Lemo ka ce wannan kalmar ka zagi Annabi. Wannan abin yayi muni. Kawai a ƙasar Hausa idan malami ya gagare ku, kawai sai ku ce ya zagi Annabi, saboda Annabi abin so ne. In ka ce wani ya zagi Annabi, ka haɗa shi da mutane. Ko ƙarya kake mun ka ce na zagi Annabi, wani ma kan ya gane ƙarya ne ya far mun. Dan Allah, amma kai ke amfani da Annabi ka dinga yin haka, ka girmama Annabi kenan, ka mutunta shi? Ni a zuciyata ina maimaitawa, ku katse wannan maganar, ku yanki iya inda kuke so. Ina maimaitawa, ina tabbatar da cewa Malam Lawan Triumph yana da kyau a matsayinsa na mai balagar Hausa ya ringa zaɓar kalmomi waɗanda har gama gari ba za su yi musu nauyi ba. Amma lokacin da i Hausar da gaskiya ce amma mai nauyi ce kuma zalunci ne, kuma ka ce zagin Annabi, dan Allah yan uwa mu ji tsoron Allah akan wannan. Kuma muna roƙon Allah ya bada zaman lafiya ga al'ummar mu, ya haɗa kan musulmi, kuma wanda yake kan bata cikin mu da ku, Ubangiji ya nuna mana cewa akan bata yake, dawo ya gaskiya. Ya Allah, ni Abu Salma, idan tafiyar da nake kai nake goyon baya kuskure ce, halaka za ta kai ni, Allah ka buɗe min kirjina da idona in gane halaka ce in barta. Ina roƙon Allah akan wannan. Wassalamu alaikum warahmatullah.